Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Abdulkadir ya karɓi takardar naɗinsa a hukumance daga hannun Gwamna Abba Kabir Yusuf na a jihar Kano. Takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya cicciki majalisa kan yadda ta sige bulaliyarta Sanata Ali Ndume saboda sukar shugaban ƙasa. Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Rijiyar Zaki a jihar Kano ta sanya ranar yanke hukunci kan matashin da ya kashe masallata a garin Gesawa. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano ya bayyana matsayin sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da yake zaune a fadar Nasarawa.
Kusan shekaru 4 da suka gabata, kuma babu wani sarki da ya taɓa ƙoƙarin cewa bayan an tsige shi ya dawo ya cusa kansa cikin gurin da ba shi da hurumi bayan an cire shi daga wannan sarauta tasa.
Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Abdulkadir ya karɓi takardar naɗin sa a hukumance daga hannun Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Aliyu Abdulkadir ya koma kan karagar mulki bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya naɗa shi tare da wasu mutane biyu a matsayin sarakuna masu daraja ta biyu. A ranar Laraba gwamnan ya sanar da naɗin sarakuna uku da za su jagoranci sabbin masarautu da ya kirkiro a jihar Kano, kamar yadda The Cable ta rawaito. A wata sanarwa da mai magana da yawon gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce an mayar da Sarkin Gaya kan mulki saboda ya cancanta. Idan za ku iya tunawa, Sarkin Gaya ne kaɗai ya rungumi kaddara a matsayin haka Allah ya tsara lokacin da aka rusa masarautu biyar kuma aka sauke su duka. Dukan masu riƙe da sarakuna da masu naɗin sarki a masarautar Gaya sun rako basarakin zuwa gidan gwamnatin Kano, in ji Sanusi. Idan ba ku manta ba, Abba Kabir Yusuf ya rushe masarautu biyar da ya taras a Kano tare da tuɓe dukkanin sarakunan da Ganduje ya naɗa a lokacin mulkinsa. Bayan haka gwamnan ya sanar da dawo da Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16, kamar yadda Premium Times ta rawaito. A lokacin da aka sige shi daga sarkin Gaya, Alhaji Abdulkadir ya ce ya amince da abin da Allah ya kaddaro masa kuma ba zai kalubalanci Gwamna Abba Kabir Yusuf ba. A ranar Talata da ta gabata gwamnan Kano ya rattaba hannu kan dokar kafa masarautu masu daraja ta biyu a jihar Kano. Bayan sanar da sunayen sarakunan masu daraja ta biyu a ranar Laraba, Gwamna Abba ya ba sarkin Gaya da ya dawo da shi kan mulki takardan naɗi a yau Juma'a. Ga mai magana da yawun Gwamna Abba Kabir Yusuf.
Ba wannan ne karo na farko da aka taɓa tsige sarki a Kano ba. An tsige sarakuna tun shekaru ɗaruruwa da suka gabata. An tsige sarakuna tun shekaru kusan sama da 60 da suka gabata. An tsige sarki kusan shekaru 4 da suka gabata, kuma babu wani sarki da ya taɓa ƙoƙarin cewa bayan an tsige shi ya dawo ya cusa kansa cikin gurin da ba shi da hurumi bayan an cire shi daga wannan sarauta tasa. To amma wataƙila kariyar da ya samu a wancan lokaci ita ce ta sa mutanenmu suke zargin cewa ko da sa hannun gwamnatin tarayya. To maganar dai shine, ko da hannun sa gwamnatin tarayya ko babu sa hannun gwamnatin tarayya, in an cire sarki, in dai har gwamna ne ya cire shi, sarkin nan ya ciru. In an naɗa sarki, in dai har gwamna ne ya naɗa shi, sarkin nan ya naɗu. Saboda haka waɗannan sarakuna da aka cire, kamar yadda kotu da kanta ta rattaba hannu ta ba da hukunci kusan kwanaki 2 da suka gabata, ya tabbatar da cewa tsofaffin sarakuna sun ciru. Kuma bisa doka da mai girma gwamna ya sanya wa hannu a jiya, naɗin da ya yi na sababbin sarakuna guda uku masu daraja ta biyu ya tabbata. Haka can baya ma naɗin da ya yi na mai martaba sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu shi ma ya tabbata, domin har yanzu yana gidan sarki, yana kuma gabatar da dukkanin wasu ayyuka na sarki kamar yadda doka ta tanadar.
Ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya caccaki majalisa kan yadda ta tsige bulaliyarta Sanata Ali Ndume saboda sukar shugaban ƙasa. Majalisar ta tsige Sanata Ndume daga muƙaminsa bayan jam'iyyar APC ta rubuta zuƙeƙiyar wasiƙa tana ƙalubalantar kalaman sanata kan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Daily Trust ta wallafa cewa a wata hira da Sanata Ndume ya yi da manema labarai, ya ce Tinubu ba shi da masaniya kan abin da ke faruwa a ƙasar. Tsohon mataimakin shugaban Ƙasa Atiku Abubakar ya ce lokaci ya yi da 'yan majalisa za su takawa ɗabi'unsu birki. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Atiku Abubakar ya bayyana takaicin yadda 'yan majalisa za su kama marasa ra'ayin kansu. Ya ce idan aka ci gaba da irin wannan alaka tsakanin majalisa da gwamnatin tarayya, baki ɗaya demokuraɗiyya ta ɗau hanyar lalacewa. Atiku ya ce ayyukan da majalisar ya kamata ta yi shine tabbatar da cewa gwamnatin tarayya bata wuce gona da iri ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce aikin majalisar ne kare jama'a daga karan tsaye da gwamnatin tarayya kan iya yi ga al'ummarta. Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Rijiyar Zaki, jihar Kano, ta sanya ranar yanke hukunci kan matashi da ya kashe masallata a garin Gezawa. An ce kotun ta sanya rana 1 ga watan Agusta domin yanke hukunci kan tuhuma biyu da ta uku da ake yi wa Shafi'u Abubakar, wadda ake zargi da hallaka masallata da dama. A zaman kotun da aka yi a ranar Alhamis, Shafi'u Abubakar ya amsa laifuka da ake tuhumarsa da aikatawa, kamar yadda jaridar Leadership ta rawaito. Legit Hausa ta rawaito cewa ana zargin Shafi'u Abubakar, ɗan shekara 38, daga ƙauyen Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano, da cinna wuta a wani masallaci. Lamarin ya faru ne lokacin sallar asuba a ranar 15 ga watan Mayu, inda ake zargin Shafi'u cinna wuta a masallacin, lamarin da ya yi silan ajalin sama da mutane 20. A zaman kotu da ya gabata, lauyan masu gabatar da kara, Barista Salihu Tahir, mai wakiltar gwamnatin Kano, ya buƙaci a basu izinin shigar da sabbin tuhume-tuhume da ake nuna ainihin adadi da sunayen waɗanda suka mutu. Shafi'u Abubakar a halin yanzu yana fuskantar tuhume-tuhume huɗu da suka haɗa da kisan kai, yunƙurin kisan kai, hassada munanan rauni da kuma tada zaune tsaye. Lauyan da ke kare shi, Barista Asiya Muhammad Imam daga Majalisar Taimakon Shari'a ta Najeriya, ta roƙi a yi wa matashin sassauci tunda ya amsa laifinsa. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa alkalin kotun Halhalatul Huza Zakariya ya sanya ranar 1 ga watan Agusta a matsayin ranar yanke hukunci kan tuhuma ta biyu da ta uku. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.